Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wacce take ƙarƙashin Ismaila Na'abba Afakallah, ta tura wa gidan tibin nan na Arewa 24 wato takardar dakatar da wasu shirye-shirye guda biyu kamar Kwana 90 da Gidan Badamasi, a bisa wasu dalilai da ta ce ya karya kundin tsarin mulkin Kano ko kuma kundin tsarin mulkin tafiyar da harkar gidan talabijin a jihar Kano, duk da kasancewar Arewa TV gidan TV ne mai zaman kansa. Ku biyo mu domin jin cikakken kanun labarin daga nan Taskar Al'umma. Gwamnatin jihar Kano ta umarci tashar talabijin ɗin nan mai farin jini ta Arewa 24 da ta dakatar da nuna wasu shirye-shiryen dirama masu dogon zango guda biyu da take nunawa, wato Gidan Badamasi da kuma Kwana 90. Hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar ce ta aika wa gidan talabijin ɗin da umarnin a cikin wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 7 ga watan 4 shekara ta 2020. Shugaban hukumar, Alhaji Ismaila Na'abba Afakallah, shi ne ya rattaba hannu akan takardar. Dakatar da waɗannan fina-finan ya faru ne saboda hukumar ta ce ba ta duba su ba ake haska su. Hukumar ta ce ƙin ba ta wasannin domin ta tace su ya saɓa wa dokarta. Ta nemi a dakatar da haska su har zuwa lokacin da aka cika ƙa'idarta. Su dai waɗannan fina-finai biyu suna da ɗimbin masu kallon su a duk faɗin duniya saboda tasirin su ga masu kallo. A yanzu babu wani wasan talabijin da ake kallo a arewacin Najeriya da duk inda ake jin Hausa kamar su. A cikin wannan satin ne aka shiga zango na biyu na shirin Kwana 90. To amma tun da aka fara nuna shi, jama'a suka fara yin ƙorafi dangane da yadda salonsa ya canza. Takardar da hukumar tace fina-finai ta tura wa Arewa 24. Mujallar Fim ta fahimci cewa dama can ko a can baya ana ganin kamar shirin yana tona asirin gwamnati ne. Don haka ake ganin babu mamaki idan gwamnatin Kano ta yi amfani da hukumar tace fina-finai domin a dakatar da shi. Mujallar Fim ta tuntuɓi wani jami'in Arewa 24 ya furta wani abu akan wannan abu da ya faru, sai ya ce ba huruminsa ba ne, amma hukumar gidan ce za ta ce wani abu. Ya zuwa lokacin wallafa wannan labari dai, hukumar gidan talabijin ɗin ba ta ce komai ba dangane da wannan dokar da aka ƙaƙaba mata. Abin da jama'a suka zuba ido su gani shine yadda wannan doka za ta yi tasiri akan gidan talabijin ɗin, wanda ake ganin kamar ya fi ƙarfin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. To jama'a, kun ji dai dambarwar da yanzu kuma ta kunno kai tsakanin hukumar tace fina-finai da Arewa 24. Duk da kasancewar mun san wannan fina-finai guda biyu suna matuƙar ɗaukan hankalin al'umma, wato wajen ganin cewa akwai saƙonni masu matuƙar mahimmanci da ake isarwa, musamman saƙonnin da suka jibanci 'yan siyasanmu ta yanda suke neman mulki ta kowace siga yayin da suke ɗaukar rayukan al'umma ba a bakin komi ba. Shirin dai yana kamanceceniya da yadda ake tona asirin 'yan siyasa, sannan kuma akwai wani ɓangare na barkwanci da yake ɗauke a cikin shirye-shiryen, wanda dai akwai saƙonni kala-kala da kuma yadda ake gabatar da ta'addanci a cikin wannan ƙasa tamu da ma duniya baki ɗaya. Wannan shine ya nuna cewa fim ɗin akwai wani saƙo na musamman da yake turawa, wanda ba kowa zai iya malemar habin da shirin ba. Amma dai mun zuba idanu, ba za mu yanke hukunci ba har sai mun ji komai daga kowane ɓangare ya sauka.
Daga bisani mu yi sharhi a kai.